أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halarta. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, da fatan za a kasance tare da mu kamar yadda aka saba tun farkon shiri har zuwa ƙarshen shi domin a ji tsaraban da muke ɗauke da shi a wannan sati. Kuma kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu ɗora a inda muka tsaya wancan sati. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makala, satin da ya gabata kuna amsa tambayan da wani malami ya kira ya yi, to kuma lokaci bai ba da dama ba aka ansa tambayan. Insha Allahu da fatan za a ɗora mana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya muna, ya warware muna matsalolinmu gabaki ɗaya, ya ɗora mu akan hanyar uban tafiya ta gaskiya, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara kuma ya zama wata al'ada, duk lokacin da ya zama an yi tambaya, musamman ma tambayar da za ka ga nan da can ba za a rasa wasu ya zama suna da ita a cikin kwakwalwarsu ba, ko kuma mu ce tambayar da alhaku wal insafu ta dace a tsaya a yi magana a kai.
Akramakallah. Na'am.
Mafi yawa in muka dawo, kafin mu ci gaba, mukan ɗan yi tsokaci da ƙarin bayani a kai.
Na'am.
Tambayar da ɗan uwa Malam Ibrahim ya yi a zaman da ya gabata, wala Allah na farko za mu iya cewa tambaya ce, ta biyu kuma za mu iya cewa gyaran fuska ne.
Na'am. Gyaran fuska, na'am.
Gyaran fuska ɗin shine cewa ƙa'ida ta karatu tana hukunta cewa idan za ka karanta maganar mutum, ka karanta duk abin da ya rubuta a wannan magana ɗin.
Na'am.
Wannan tare da dukkan girmamawa, na faɗa a zaman da ya gabata cewa wannan sunan shi awwalul kalami.
Na'am.
Wannan ƙa'ida ɗin muna da buƙatar Malam Ibrahim ya taimaka ya gaya muna ina aka samar da wannan ƙa'idar, su wane ne a duniyar karatu waya, saboda abin da nake kyautata zato, wala Allah zai iya zama tuntuɓen harshe ne ko ya yi halɗi ne ya cakuɗa tsakanin al'amura.
Na'am. Al'amura na.
Akwai ƙa'ida a duniyar karatu mai cewa idan kana so ka naƙalto zancen mutum ta hanyar naƙaltowa kalma da kalma, so akwai buƙatar ka naƙalta kalmomin da wannan mutumin ya yi amfani, amma ba da ma'anar cewa kuma dukkan kalmomin sai ka naƙalto su ba.
Tun ya yi amfani da su ta na'am. Na'am.
Wannan yasa in Malam Ibrahim ya yi la'akari da kuma duk mutumin da yake rubuce-rubuce da kuma wanda yake a makaranta ya taɓa yin rubutu bayan ya ƙare kila digiri ko ya gama digiri na biyu ko PhD, za ka ga mutum yakan naƙalto maganar wani. Za ka ga mu a ƙa'ida muna da hanya guda biyu, musamman da ya zama mafi yawa hanyoyin binciken, alhamdulillah mu a Hauza ko da yaushe a sababbi muke tafiya, ba a tsaffi ba.
Na'am. Sosan gaske.
Mukan tafi akan sababbin ka'idojin bincike ne. Wannan yasa rubuta makala a gurin mu ba zai yi ka rubuta makala shekara 5 da ta wuce ba yanzu ka zo da wannan usulubi Matukar zamani ya ci gaba, an canza, an ci gaba, so akwai buƙatar kai ma ka canza.
An wuce wannan lokaci.
So mukan tafi da zamani ne.
Ka canza shi sosai.
Akwai hanyar naƙalto kalmomi. Na farko, za ka iya ɗauko matani da kalmomin mutumin da kake so ka naƙalto. Wannan yana magana rubutu.
Rubutu kenan, na'am.
Wala Allah ka sa su cikin baka guda biyu wanda zai ishara da nuni da cewa na wani ne. Idan duka kalmomin da mutumin ya kawo kana da buƙatar su a bahasinka, wannan la mushkila, za ka kawo gabaki ɗaya. Amma a ƙaddara farkon magana da ƙarshen magana kake buƙata, tsakiyar magana ɗin baka buƙatar shi saboda ba muhallin da kake so ka kafa hujja ba ne.
Na'am. Na'am.
Za ka iya cire tsakiya ɗin, amma kai sanya nuqat guda uku masu ishara da nuni da cewa ka cire wani abu a nan, ta yanda mai karatu zai yana zuwa a nan ya san akwai abin da ka cire.
Ka sa wani ɗan na'am. Mhm. Akwai wani abu, na'am. Mhm, mhm, mhm. Sosai.
Wannan idan kana so ka naƙalto kalmomin shi ne.
Mhm.
Wannan hanya ta farko. Wannan yasa za ka ga galiban in mutum zai naƙalto wannan yakan yi amfani da kalma mai nuna cewa lallai ina naƙalto ainihin kalmomin shi ne.
Na'am.
Kamar kaga inda ya zama da a ce da larabci zai iya cewa wa ilaika nassa ibaratihi.
Na'am.
Kaga wannan yana nuna nassin ibarar shi yake kawowa, shi wancan da ka naƙalto magana shi.
Baran shi wancan da ya mhm, mhm, mhm.
Wani lokaci hanya ta biyu, la za ka iya kawo ra'ayin shi amma ba tare da ka kawo kalmomin shi ba. Wannan duk wanda yake karatu ya sani, illa kawai da sharaɗi ka yi ishara da nuni da abin da yake nuna yanzu ba asalin kalmomin shi kake naƙaltuwa ba.
Na'am.
Kila ka ce mulakhasu, khulasar abin da ya faɗa, ko hasil ɗin abin da ya faɗa, ko bayan ka gama kawowa a ƙasa gurin da za ka sa inda za a koma a duba, maimakon ka sa sunan littafi kai tsaye sai ka sa raji ko ka sa yunzar, wanda yana nuna cewa yanzu ana ganin wannan kalma a duniyar karatu, an san ba wai asalin matanin maganar shi ka kawo ba.
Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Wa illa in asalin matanin maganar shi ka kawo, ba buƙatar ka ce a duba, kawai za ka kawo sunan menene mutumin.
Na'am. Mhm. Na'am.
Illa kawai ya danganta da zamani, wasu gurare zai gama ɗan ƙaramin sunan shi ake farawa galiban a yanzu a haka muke tafiya, ba wai sunan littafi ake fara kawowa ba.
Na'am. Na'am. Sosai sai.
Za a fara da ɗan ƙaramin sunan shi, misali mu ce Ibn Taymiyya, a ce sunan shi kaza da kaza, sannan a zo a kawo sunan littafi da sauran yanda ake yi.
Mhm. Aka faɗi littafin shi. Mhm, mhm.
Wani abin da yake a duniyar karatu, har a rubuta waɗannan littattafan ba wanda ya ce fa in za ka kawo kalmomin mutum gabaki ɗaya kalmomin shi sai ka kawo.
Na'am, kana duba buƙatan ka ne.
Amma akwai buƙatar ka yi ishara da nuni da wani abu mai nuna cewa ba dukan kalmomi ka kawo ba.
Mhm. Mhm.
Wannan har a rubutu. Wannan wala Allah wannan ka'ida ce yake so ya zo ya ɗabbaka mana ana.
Sosai. Mhm, mhm.
Wanda in kuma ita ce wannan ka'idar, za mu ce har a can ma ba a ce dole sai ka kawo kalmomin shi ba fa.
Sosai, sosai.
Akwai buƙatar kawai in ka tsallake wata kalma ka yi nuqat, ka sa nuqta nuqta, karin ce nuqat, nuqɗoɗi masu nuna menene cewa wasu ɗigagga, afwan, ka sa ɗigagga masu nuna cewa akwai abin da ka cire.
Ɓalla wani ɓalla. Mhm, mhm. Mhm.
Wanda babu shakka a lokacin da na zo na ina karanta ibarar Ibn Taymiyyah, ibarar da na haska idan ita ce na cire maradiyallahu anhu, wannan zai iya iskali ya ce asalin maganar Ibn Taymiyyah tana da radiyallahu anhu, amma kai littafin da ka haska kuma bugun da ka yi amfani da shi ina da shi akwai radiyallahu anhu amma babu.
Mhm. Miya tana da radiyallahu.
Wannan sai in ce iskalin shi waridi ne, gyaran fuska ne mai kyau, amma ba yanda za a yi a zo.
Warin ne tunda an cire ma. Mhm.
Na farko ni ba littafi nake rubutawa ba, ibarar da nake karantawa masu kallon mu suna kallonta,
Mhm. Mhm.
kuma ina karanta abubuwan da nake so in kai ya zuwa gare su. Wani lokaci ba ma wai kalmar radiyallahu ba, zai yi akwai jumla zan tsallake ta, amma masu kallo sun san na tsallake. Akwai wani malami yake cewa wani lokaci ga abu yanda yake zaka tsallake shi ka wuce, da ma'anar menene wannan da ka tsallake, inda ka fassara shi to za a tarar da cewa menene ka yi sassauci, abin da ka faɗi yana da sauƙi sosai, alhali abin da yake cikin littafi ya fi wanda wannan da ka tsallake da ka fassara shi da zafin abin da mai littafin ya faɗa ya wuce kai bayanin da ka yi, amma tare da haka na kan tsallake.
Wata sosan gaske. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Mhm.
So wannan na farko. So a duniyar karatu wannan kuma tare da dukan girmamawa, in akwai wata ƙa'ida ta haƙiƙi da bincike da ta ce har da mutumin da yake program irin namu tare da ya haska littafin an ga akwai radiyallahu anhu ya tsallake ce a ce dole sai ya karanta, la mushkila, Malam Ibrahim ya gaya mana.
Kuma a ce dole sai ya karanta.
Waɗanne masu bincike ne, a wace ƙasa a duniyar karatu ake amfani da wannan ƙa'ida din?
Na'am.
A wace ƙasa ake amfani da wannan ƙa'ida din? Suwa suka samar da ita? Wace jami'a ce? Wannan na farko. Na biyu, Malam Mustapha, shi matsala ɗin faɗin radiyallahu anhu, wannan ni ra'ayina ne kuma ina da dalilai.
Akramakallah.
Ni a iya bincike na da malaman nan da dalilan da suke kawowa na ce masa habban nan radiyallahu anhu, duk wani sahabi da aka kawo su rubuta mishi radiyallahu anhu. Ni a guri na matuƙar mutum zai faɗi radiyallahu anhu in ya kira sunan sahabi, yana da buƙatar ya tabbatar da cewa wannan sahabin da ya ɗora makalmar radiyallahu anhu a waƙi'u da reality a doron ƙasa har a gurin Allah ya cancanci wannan kalma ɗin.
Radiyallahu anhu.
Kuma ya tabbatar da dalilan da suke kawo wannan. Wa illa in ya kira sunan sahabi ya ce radiyallahu anhu ba tare da ya kawo dalilan da yake tabbatar da ya cancanci wannan kalmar ba, kuma yana ganin faɗin radiyallahu anhu addini ne, ya tabbata babu shakka babu kokonto kada'an tabbas bid'a yake yi.
Na'am. Sosai.
Wannan sunan shi bid'a, idkhalu ma laysa fi dini fi dini.
Shai. Na'am.
Ya zo ya ɗauko wani abu ya addinantar da shi, alhali a addinin nan ba aya alƙur'ani, ba wani hadisi ingantacce mai tabbatar da shi. Wannan ni kuma a iya bincike na malaman nan ba su da wani dalili ingantacce mai sa duk lokacin da aka kira sahabi ya ce mishi radiyallahu anhu.
Wanda suka dogara da shi.
Faɗin shi bid'a ne malam, bid'a ne.
Na'am.
Kana da buƙatar dalili. Yanzu ni da nake faɗin bid'a, ni ne abin zargi ko mai faɗin bid'a din?
Ko kuma wanda ya ƙirƙire ta. Na'am.
A ina aka samu in aka kira sunan sahabi ko wanne sahabi a ce mishi radiyallahu anhu? Ayi alqur'ani ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muka zo muka yi mauludi a ce mana ina manzon Allah ya faɗa, ina manzon Allah, ba ma haka suke cewa ba, ina manzon Allah ya yi, ina sahabbai suka yi.
Yayi, na'am.
La mushkila, ku zo ku gaya mana wannan kalmar radiyallahu anhu a ina aka samu asalinta.
Ina aka samu ta?
Allah ne ya ce ku ce da lokacin da kuka kira kowane sunan sahabi, ko manzon Allah ne. Su kansu sahabban suna kira ma junansu radiyallahu anhu duk lokacin da suka kira juna. A ina aka samu shi? Shi addini ba ra'ayi ba ne, me dalili ne.
Na'am.
Shi yasa ina faɗa mantikin alƙur'ani shine hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Dalili ne. Burhanakum.
Iyalan gidan manzon Allah abinda suka koya muna, nahnu abna'u dalil.
Sallallahu alaihi.
Dalili na tabbatar da abu za mu yi. Sauran al'umma suna yi ba sa yi, la mushkila. Mu muhim su yi kokar su yi, ba abin da ya dame mu.
Na'am.
Kabarin mu daban, nasu daban.
Nasu daban.
Dalili na hukuntawa za mu yi, dalili baya hukuntawa kowa yake yi ba za mu yi ba. Kowa yake yi. Lokacin da kace duk lokacin da aka kira sunan sahabi kana da buƙatar ka ce mai radiyallahu anhu. Kuma faɗin wannan radiyallahu anhu, masu kallon musu lura, addini ne. Kana da buƙatar aya alƙur'ani mai tabbatar da wannan ko hadisi ingantacce mai tabbatar da wannan. Matuƙar babu, ka tabbata bid'a kake yi. Ba wani magana sunan shi samun lada.
Na'am. Na'am.
A fahimta ta ba wani dalili la alƙur'ani wala a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mai tabbatar da in an kira sunan sahabi a ce mishi radiyallahu anhu.
Sallallahu alaihi wa alihi. A ce mishi radiyallahu anhu. Na'am.
Wannan ne fahimta ta ce. Wala Allah Malam Ibrahim yana da dalili, la mushkila, ya taimaka min ya gaya min a ina. Wace aya alƙur'ani ce?
Na'am.
Wani hadisi ne ingantacce ya tabbatar da wannan?
Na'am.
Ba shi ba, masu kallon mu in akwai wani mai ganin akwai dalilin, ni dai a iya bincike na ban gani ba, kuma matuƙar ban gani ba ba zan faɗa ba. Akwai wani mai ganin akwai, la mushkila, ya taimaka ya gaya min a ina yake.
Ya faɗi. Na'am.
Wani abin da ya shafi wannan mulahaza ta farko. Mulahaza ta biyu, cewa menene ma'anar ayar laqad radiyallahu anil mu'minin, wannan aya ta 17.
Na'am. Wadda shi aya ta 9 ya ce.
Eh, wannan tuntuɓen harshe ne Malam Mustapha, muka kyautata mishi zato.
Na'am.
Malam Mustapha, wala Allah wani ya ce ai wannan ayar da kake faɗa da ire-irenta ita take nuna mu ce la mushkila.
Ita take nuna haka nan.
Za mu zo mu duba alƙur'anin nan da gaske wannan ayar tana hukunta cewa duk sahabi a ce mishi radiyallahu anhu ko ba ta hukunta. Malam Mustapha, kafin mu tafi ya zuwa ga wannan nukuta din, baya laifi in yi wata muqaddima da na saba faɗar ta a nan. Akwai wani abu da ake ce ma waƙi'u da reality, wato wani abu da yake a doron ƙasa Gashi tabbas tabbas ga yadda yake.
Na'am. Sananne, na'am.
Wannan abin da yake doron ƙasa, ka yarda ko baka yarda ba, baya canza shi.
Na'am.
Yarda da rashin yarda ba ta canza wannan waƙe ɗin.
Na'am.
Ba ta canza wannan reality ɗin. Matuƙar abu waƙi'u ne, reality ne, tabbataccen abu ne akwai, ba wanda ya isa ya canza shi.
Na'am.
Sannan akwai wani abu sunan shi ba waƙi'u ba, ba reality ba.
Na'am.
Sunan shi fata, mafarki, da abin da ya kama da tsammani, da abin da ya kama da wannan.
Tsammani. Na'am.
Mafi yawa abin da ake cutuwar al'ummar mu da shi, akwai malaman da sun san cewa waƙi'u da reality ɗin abin da ya auku a addinin nan ba fa shi suka ɗaura al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam akai ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Amma suna ganin cewa akwai buƙatar kuma kada mu ɗaura su akan wannan waƙi'u ɗin da reality da abin da ya tabbata a doron ƙasa.
Mhm. Na'am.
Wala Allah in mun ɗora su za mu wayi gari mafi yawan aƙidunmu muna da alamar tambaya a kansu.
Sosan gaske.
Saboda haka bari mu zo mu yi ma al'umma wani abu. Mu ɗauke su daga waƙi'u, mu hana su su kalli waƙi'u da reality, mu ɗora su akan mafarki
Mhm. Na'am. Na'am.
da ina fata. Kuma wannan al'ummarmu aƙidu da yawa da aka ɗora su, da za a tsare waɗanda suke ihu da kuwa a kansu su kawo aya alƙur'ani ko ingantaccen hadisi mai tabbatar da wannan, wallahi suna da yawa abubuwan da ba za su iya tabbatarwa ba.
Na'am. Na'am.
Amma sun nuna ma mutane addini ne, har an wayi gari mutumin da bai yarda da su ba ana ganin ya tashi akan addini, alhali waɗannan aƙidun ba wani dalili a duniyar karatu mai tabbatar da su.
Ana ganin shi ya hita daga cikin addini sosai. Na'am. Mhm. Na'am.
Bari buga misali saboda waƙe da reality ya bayyana.
Na'am.
Muƙaddara cewa wani hadisi ingantacce ya zo cewa Ka'aba, asalin Ka'aba ɗakin Allah mai tsarki ne, kuma duk wani abu da yake ƙazanta, annoba, musiba, Allah ba zai bari ya shiga ba.
Mhm. Mhm. Na'am.
Sai wasu malamai su zo su ce ai ba iya ɗakin Ka'aba Allah yake nufi ba, yana nufin duk cikar garin Makka.
Na'am. To. Na'am.
Saboda haka duk cikar garin Makka bayan da za a yi ƙazanta, annoba, musiba ta shiga ciki.
Mhm. Na'am.
Wannan kaga sai mu ce kaga ga wani abu sunan shi ka'ida.
Sosai.
Na farko a ɗakin Ka'aba muna da ingantaccen hadisi, amma abin da ya shafi duk cikar Ka'aba ba mu da wani dalili ingantacce.
Muna da dalili, na'am. Mhm.
Malam Mustapha, a wannan zamanin ana nan sai corona ta zo ta shiga Makka, ta kashe mutane.
To fa. To yanzu wancan hadisi.
Wannan yana nuna cewa waƙi'u da reality shine annoba za ta iya shiga garin Makka kuma ta zauna daram.
Sosai.
Malaman nan su ce eh, mun san corona nan ta tafi, mutanen nan sun mutu, amma ba mu da wata hanya, dole ne mutane su gina akan cewa annoba ba za ta shiga garin Makka ba.
Na'am.
Wannan kaga yanzu wanda aka ɗora shi akan annoba ba ta shiga garin Makka ba, alhali a waƙi'u da reality corona ta shiga garin Makka ɗin nan ta kashe mutanen nan, yana rayuwa a menene?
Mhm.
A mafarki.
Mafarki ne. Insafa.
Malam Mustapha, 100% ɗauko wannan magana ɗora shi akan ce masa habi radiyallahu anhu.
Mhm. Mhm.
Radiyallahu anhu.
Na'am.
Yardar jan Allah, ko Allah ya yarda da shi, ko Allah ya yarda da shi.
Mhm. Na'am.
Yaushe Allah yake yarda da mutum? Lokacin na farko ya imani da Allah,
Da Allah sosai.
ya yi imani da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Mhm.
ya rayu akan imanin nan, ya bar duniya akan imanin nan.
Akan shi, na'am. Mhm.
Lokacin da muka ce wannan Allah ya yarda da shi, yana nuna ya yi imani da Allah da manzon Allah, kuma ya rayu akan imani da Allah da manzon Allah iya abin da zai iya yi, sannan kuma ya bar duniya akan imani da manzon Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine dalilin da zai sa a samu yardar Allah.
Mhm.
Ba na tsammanin akwai wani mutum, ko da ku bai taɓa zuwa makaranta ba, wanda za a ce mai mutum ya yi imani da Allah, amma fa ba imani na gaskiya yi ba.
Na'am. Mhm.
A zahiri ne yake nuna mumini ne, amma a haƙiƙani ba mumini ba ne, amma kuma Allah ya yarda da shi.
Na'am.
Ko wanda bai taɓa zuwa makaranta ba zai ce Allah ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba.
Ko kuma mu ce la ga wani ya yi imani na gaske.
Mhm.
Amma bai tafi akan imani na gaske ba.
Na'am.
Ya zo ya kirkira ma mutane abubuwan da suna karo da imanin.
Na'am.
Ya kawo ma mutane musibin da har duniya ta tashi ya ban mu al'umma gado. Amma kuma tare da haka Allah ya yarda da shi. Zai ce a'a, ai ba zai yi ba.
In ma an yarda da shi kafin dai shi wannan ɓanna ne.
Kafin shi ne.
Na'am.
Ko kuma a ce la, ga wani mutum ya yi imani a farkon al'amari, ya gina rayuwar shi akan haka, amma a ƙarshen rayuwar shi ya aje imanin, ya zo da wani abu da ya saba mai imanin, Allah ya yarda da shi.
Mhm.
Wannan mutum zai ce wala wannan ba zai yi ba.
Sosai.
Wannan kaga ka'ida ta asali.
Mhm.
Mu zo mu kalli waƙi'u da reality nan. Ya sahabbai suka rayu?
Na'am.
Da sahabban nan sun rayu rayuwar da za a ce musu radiyallahu anhu gabaki ɗaya, wallahi tallahi da malaman nan ba su zo suka samu muna ka'idar kafu amma shajara bainahum ba.
Mhm. Dole.
Saboda mutumin da ya rayu ya yi imani, ya rayu akan imani, ya mutu akan imani, me yasa zaka ce kafu amma shajara bainahum ka ai bincike akan shi?
Ya yi aikin ƙwarai. Kada a yi binciken tarihin shi.
Shi kanshi kalmar kada a yi bincike akan tarihin shi, wannan yana nuna akwai lauje a cikin naɗi.
Sosan gaske.
Wa illa ba akwai wani mutumin da zai zo ya imani da manzan Allah, ya rayu akan hanyar manzan Allah, ya mutu akan hanyar manzan Allah, ka ce wai kar a yi bincike akan shi wai. Akwai wani da zai mai hankali da yake yin wannan?
Babu.
Wannan yana nuna waƙi'u da reality shine sahabban nan da magabatan nan namu yanda suka rayu, rayuwa ce da za ka iya kasa waɗannan bayan Allah zuwa kashi uku.
Mhm. Na'am.
Akwai bayan Allah na Allah da annabi, sun taimaki manzan Allah, sun yi imani da manzan Allah, sun rayu akan imani, sun bar duniya akan imani.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Waɗannan ƙurar hanyar da suka bi suka wuce, mutumin da zai zo a wannan zamanin asasan ba zai ga wannan ƙura ɗin ba.
Wane mutum?
Wannan kashi na farko.
Mhm.
In ka zo ka ce mana waɗannan Allah ya yarda da su, la shakka, babu kokonto, mu kanmu za mu ce musu radiyallahu anhum.
Eh, to su wannan dama na'am. Mhm. Anhu. Mhm.
Akwai waɗanda la tun manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana raye suka ba manzan Allah wahala,
Alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
waɗanda an san su, su ne su ɗan Ubayyo da sauransu.
Na'am.
Wannan za a ce munafukai ne, dama tun lokacin annabi sun bayyana.
Mhm.
Mai magana zai ce ni ma irin waɗannan bana so a ce musu radiyallahu anhu. Wannan kashi na biyu.
Mhm.
Kashi na uku, lokacin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana raye ba su bayyana ba.
Na'am.
Bal ba wai ba su bayyana ba, shi kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai san su ba. Malam Mustafa
Haka Allah ma ya faɗi, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum.
bai san su ba, amma kuma menene?
Mhm.
Munafukai ne.
Sosai.
Dan Allah dan annabi, lokacin da ka zo kace in ce masa sahabbai ga baki ɗaya radiyallahu anhum, waɗannan waɗanda munafukai ne, manzan Allah bai san su ba. Lokacin da na zo na ce duk cikar su sai na ce musu radiyallahu anhu, kada an fa hadda waɗannan fa munafukan a cikin su radiyallahu anhu zan ce musu.
Hadas. Mhm.
Manzan Allah ma bai san su ba, ina gani ni da na zo bayan shekara nawa, shekara nawa da wucewar uban tafiya, shi kan shi uban tafiyan bai san su ba.
Sosai. Na'am, shekara dubu da ɗan ɗoriya. Na'am.
Sai ka zo ka ce wallahi dole sai ka ce musu radiyallahu anhu ga baki ɗaya. Wannan yana nuna wannan kashin munafukan suna cikin radiyallahu anhu. In ka ce lala ban da su, malam manzan Allah ma bai san su ba, ya za a yi ni in gano su?
Sosai. Sosai.
Ya za a yi ni in gano su?
Na'am.
Wannan kashi na uku. Kashi na huɗu, suna da cutuka ne a zukatansu malam.
Mm.
Lokacin da uban tafiya yana raye sun ɓoye cutukansu.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tafiya suka bayyana da cutukansu.
Mhm.
Wannan yasa suka kirkira ma mutane musibu da har duniya ta tashi matuƙar al'ummar musulmi ba su ce ya isa haka ba, ba za su daina rayuwa a waɗannan musibin ba, kuma gobe kiyama za su girbi waɗannan musibu ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine waƙe da reality. Duk mutumin da ya karanta tarihi matuƙar zai yarda ya rayu a duniyar waƙe da reality, da me yake a doron ƙasa, da me ya inganta a tarihin karatu, zai ce wannan abin da wannan yaron yake faɗi haka ne.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa malaman nan suka zo suka ce mana kaffa amma shajara bainahum wa illa in dukansu sun tafi akan hanyar daidai, me ya kawo magana kaffu?
Shajara. Mm. Na'am, ba maganan ka.
An taɓa zuwa kan rayuwar manzon Allah za a yi bincike aka ce kaffu akan wani ɓangare na rayuwar manzon Allah?
A ce ka kalla.
Amma bari mu zo mu tambayi Alkur'ani. Wala Allah wani ya ce wannan duka tahlilat ɗinka ne Judi, kai kake faɗin su, amma ayoyin Alkur'ani suna nuna duk cikar su ne.
Mhm.
Mu ce la mushkila.
Na'am.
Ko haska muna wannan aya ɗin Wacce ya nemi ƙarin bayani a kai, aya ta 17. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba.
Qariba.
Yanzu mu zo mu kalli wannan aya Alƙur'ani, kuma a fassara mu duk wani mai kallo, a ce mishi dan Allah dan Annabi, wannan ayar tana nuna duk cikar magabatan nan Allah ya yarda da su. Me Allah ya ce? Laqad, lalle tabbas Allah ya yarda, anil mu'minina, daga muminai.
Na'am. Kaga ba duka ba ne.
Ba duka ba ne. Iya suwaye yarda da su?
Mu'minai.
Muminai, kuma muminai na Allah da Annabi, wanda da bakin shi da zuciyar shi mumini ne. Amma wanda ya iya baki ne,
Baya ciki.
Baya ciki. Yanzu dan Allah dan Annabi, ni zan iya gano wane ne mai faɗin mumini na gaske? Zan iya gano wanda a zuciyar shi ba mumini ne gaske? Dan uba ya za iya cewa ya bayyana, amma shi kadai ne?
La.
Waɗanda ba su bayyana ba, ya aka yi kasan suna cikin mu'minina? Wannan aikin Allah ne, ba aikina ba ne, ba naka ba ne. Wannan sharaɗi na farko. Ya ce haƙiƙa tabbas Allah ya yarda su. Wa yarda da su? Ya ce anil mu'minina, daga muminai. Idh yubayi'unaka tahta shajarati, a lokacin da suka yi ma mubaya'a a ƙarƙashin iccen yannan.
Na'am.
Fa'alima, saboda ya san abin da yake cikin zukatansu, su waɗannan muminai ɗin, sai ya saukar da sakina zuwa gare su, kuma ya ba su buɗi na kurkusa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya sa suka samu, ya ba su buɗi na kurkusa.
A kurkusa. Na'am.
Wannan aya ɗin in muka kalle ta, sharaɗi guda biyu ta kawo muna akan kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da magabatan nan. Na farko, ya zama cewa sun karɓa sunan imani, kuma imani na hakika.
Na'am. Akwai imani. Na'am.
Na biyu, ya zama sun yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mubaya'a a ƙarƙashin itanya.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Sharaɗi na uku, Malam Mustapha, a cikin dai Alƙur'ani yake ce muna, amma fa ku sani, ko da sun yi imanin kuma sun yi mishi mubaya'a, amma da ya zama sun tabbata akan wannan fa, ba wani abu ba ne da kuma daga baya za su zo su tashi akan imanin, su warware mubaya'ar da suka yi mishi, kuma ku ce na yarda da su ba.
Na'am. Na'am. Akwai buƙatan sabati. Na'am. La.
La, akwai buƙatar su rayu a haka, su bar duniya a haka. Ku haska mana wannan aya ita ma a cikin Suratul Fath, aya ta 9, wanda a ita tsakanin su ne ya haldi ya tuntuɓen harshe. Ku haska mana, ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa bima ahada
Na'am. Wallahu.
alayhi Allah fasayu'tihi ajran azima.
Azima.
Allah yake cewa hakika waɗanda suka yi mamu baya suke wa Allah. Shikenan Allah subhanahu wata'ala ya yarda da su. Sai Allah yake cewa faman nakatha, duk wanda ya warware wannan mubaya'ar, ya sani bai cutar da kai, bai cutar da ni, bai cutar da addini da manzon Allah da Allah da komai ba, kan shi ya cutar.
Na'am.
Amma wanda ya rayu akan haka, ya cika alkawarin da ya dama mubaya'a, menene alkawari ne, ya yi ma Allah da manzon Allah alkawari.
Na'am. Ya ma Allah alƙawari. Na'am.
In ya cika wannan alkawari, fa sayu'tihi ajran azima. A gobe kiyama so Allah subhanahu wataala zai bashi babban lada. Su wane ne Allah gobe kiyama zai ba lada? Su wane ne Allah subhanahu wataala ya yarda da su?
Allah ta'ala ba zai ba su wani.
Waɗanda suka yi imanin, suka yi ma manzon Allah mubaya'a, sannan kuma suka mutu akan imanin, ba su warware ba.
Na'am. Na'am.
Malam Mustafa,
Afuwan malam, da yake suna ce mana lokacin hutu, za mu je hutu muka da sai mu abin nan insha.
to la mushkila malam, muka dawo insha Allah Malam Mustafa.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda insha Allah muka dawo malam zai ɗora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kun so ku ƙara wani abu sai zamanto Mun je hutu, bismillah ku.
Yawa Malam Mustapha, bana so tambayar nan ta kai mu zama na gaba, akwai buƙata a gurguje in gama da wannan bahasin mu tafi bahasi na gaba. Allahumma illa sai in wani yayi iskali ko ya taimaka mana da dalilan da suke tabbatar da cewa kowanne ɗaya ɗaya bayan sahabi da radiyallahu anhum.
Daga cikin sahabai, na'am.
Malam Mustapha, muka kalli waɗannan ayoyin Alƙur'anin sun nuna muna akwai sharaɗi guda uku kafin mutum ya samu yarda Allah.
Na'am. Na'am.
Sharaɗi na farko, ya zama mumini ne hakikatan har a gurin Allah subhanahu wa ta'ala mumini ne.
Wa ta'ala, na'am.
Na biyu, ya zama cewa ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mubaya'a.
Alaihi wa mubaya'a, na'am.
Na uku, ya rayu akan mubaya'a din har ya bar gidan duniya, bai canza ba.
Na'am, bai canza ba.
Mu zo wala Allah wani ya ce ai munafukai sanannu ne a lokacin manzon Allah, mu ce kalla. Inda ka ce mana duk wani munafiki dai lokacin manzon Allah, wai manzon Allah ya san shi kuma sahabbai sun san shi, sai mu ce wallahi wannan mai faɗin wannan maganar bai fahimci ina aya alqur'ani take ba.
Bai san inda aka dosa ba gaskiya.
In ya ce la a sauran garuruwa ne, ai iya na Madina, sai in ce ita aya alqur'anin ta nuna har a Madina akwai waɗanda munafukai ne kuma manzon Allah bai san su ba, balantana ma aje ya zuwa ga sauran mumini.
Na'am. Har abada ba a san su ba. Balma
Hadda ma yantiqu anil hawa mai muqamin qaba qausaini aw adana bai san su ba.
Sosai. Balma sai da Allah ya ba su, su sun ƙware ma a abin nan, amma kuma ba a san su ba.
Ku haska muna. Yace wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Mhm. Radiyallahu. Mhm. Anharu. Mhm.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Na'lamuhum. Mhm. Azabin azim.
الله يزوج السابقون da awwaluna, dukan ansaru da muhajiruna, Allah ya ce lalala.
Mhm.
Sabiquna al-awwaluna da wasu daga cikin sabiquna al-awwaluna masu wannan mukamin, duk wani muhajir ne da kowane ansaru, ya ce la minal muhajirina wal ansari.
La minal littabi'idi.
Akwai menene muhajir ɗin da baya cikin sabiquna al-awwaluna, akwai ansarun da baya cikin sabiquna al-awwaluna, da kuma waɗanda menene suka bi su da kyautatawa, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah.
Mhm. Mhm. Ba sa ci. Mhm. Mhm.
Akwai wani wanda zai yarda da Allah ya zama a zuciyar shi yana da munafuci?
La.
Akwai wani wanda zai yarda da Allah ya zo ya kirkira ma al'umman manzon Allah bid'o'i da sunan addini?
Kalla.
Akwai wani wanda zai yarda da Allah, Allah ya yarda da shi, ya bar duniya ya tashi akan turba uwan tafiya?
La.
Allah subhanahu sai yake cewa wa mimman haulakum, zuwa ƙarshen aya ba sai na fassara ba.
Mhm.
Wa mimman haulakum, daga waɗanda suke gefen ku, min al-a'rabi, daga larabawa, muka ɗauki masu cewa larabawan ƙauye, daga larabawan ƙauye, munafiquna, manzon Allah ya ce, Allah yake ce ma manzon Allah akwai munafikai.
Mhm. Akwai, na'am.
Yanzu su waɗannan da suke waɗannan gefukan muhajir, su ma sahabbai ne ko ba sahabbai ba ne?
Su ma sahabbai ne da ta'abirin, na'am.
Wa min ahlil madinati, har da mutanen Madina akwai su. Maradu ala nifaqi, sun ƙware suna israri da dakewa akan munafici.
Mm.
La ta'lamuhum, amma baka san su ba.
Mm.
Mu muka san su kuma za mu yi musu azaba.
Marratai ne. Mm.
In ya zama sharaɗin yardar Allah shine mumini na gaske, manzan Allah da ya rayu da su aka gaya mai akwai munafukan nan bai san su ba.
Mhm. Mhm.
Ya ake waɗannan malaman suka gano munafukan bayan manzan Allah ya tafi, suka cire su daga radiyallahu anhu?
Mhm.
Ya kai in ba su gano su ba, me yasa za su ce kowa a ce mai haka?
Suka ce ma kuma kowa radiyallahu anhu.
Saboda ai akwai waɗannan a halal Madina din maradu, ka san su?
La.
Mu yi makan mu adalci. Wannan shine waƙi da reality.
Na'am.
Allah ya gaya mana har a Madinan manzon Allah akwai. Manzon Allah bai san su ba. Kuma Allah ya zo ya gaya mana ni mumini na hakika nake yarda da shi, ba munafiki ba. Munafiki ya za kai da shi? Sanu'adhibuhum marratayn, so biyu za mu yi mishi azaba.
Mm.
Shi ta kan shi Allah ya faɗi. Sai ka zo ka ce min duk wanda ya yi zamani da manzon Allah magabaci dole ka ce mai radiyallahu anhu. Da wani dalili? Shi kanshi Allah ya gaya min akwai waɗanda azaba zai musu so biyu.
To, kuma Allah zai mishi azaba kuma kana ce mai radiyallahu.
Kuma kana ce mishi radiyallahu anhu. Wani malakun kaifa tahkumun?
Kamar fito na fito, na'am. Mhm.
Wala Allah wani ya ce wannan ayoyin duka tahlilat ɗinka ne Judi, kai kake faɗin wannan. Mu ce la mushkila, zo mu tambayi sahabban na Maulana.
Na'am.
Yawa dai su ƙarshe dai su sahabban nan su aka saukar da su. Bari mu zo mu tambaye su cewa wannan ayar tana nuna cewa matuƙar kayi imani sama-sama, ka kayi mubaya'a a ƙarƙashin itanya, shi kenan wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yarda da kai ko bai yarda da kai ba. Bar mu je Sahihul Bukhari. Yau iya Bukhari zan tsaya, ba zan fita ba, kada wani ya ce min wannan littafin yan Shi'a ne, bai san ingancin hadisi ba. Lala, zo mu tambayi Bukhari. Ko haska mana wannan hadisin mai namba 4170, gashi nan da bula rubutu. Ya ce anil Ala ibni Musayyib an abihi qala laqitu al-Bara ibn Azib فقلت طوبى لك صحبت النبي صلى الله عليه وسلم وبايعته تحت الشجرة. فقال يا ابن أخي إنك لا تدري ما أحدثنا بعده.
To fa.
Ala'u dan Musayyib daga baban shi, baban shi yake cewa na haɗu da Barra'u ibn Azib. Wannan Barra'u ɗin yana da ya ce mai, sai nake ce mai kai, ina taya ku murna, kuka in an je lahira sai aljanna.
Eh, kun huta, kun ji daɗin.
Wallahi kun huta, kun ji daɗin ku. Sahibtan nabiya sallallahu alaihi wa sallam, ka zama sahabin manzon Allah. Wa bay'atahu tahta shajarati, ka yi mishi mubaya'a ƙarƙashin itanya, kuma Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina. Me an sabbar ra'u? Fa qala, sai yake cewa yabna akhi, ya kai dan dan uwa da wani abubuwan da kake faɗi fa suna da sharaɗi, da sharaɗi fa kada mu yi wani abu da ya tashi akan tauba. Ya ce innaka la tadri, haƙiƙa kai baka san ma a hadathna ba'dahu ba, abubuwan da muka ƙirƙira bayan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya ba, waɗanda sun tashi akan turban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To fa.
Wasu malaman suka zo nan suka ce fitintunu, la mushkila, fitintunu. Fitintunin suna akan sunna ne?
To fa.
Waɗanne irin fitintunu ne?
Su ma suna buƙatan a zo a baje a gani.
Wannan yana nuna cewa duk waɗanda suka ƙirƙiri waɗannan a mahangar Barra ibn Azib, a fahimtar shi da wannan aya Alƙur'ani, matuƙar yana cikinsu maganar laqad radiyallahu anil mu'minina, ku ɗauke ta akan shi. Ma a hadathna, abin da muka ƙirƙira. Sun fi kowa ƙwarewa in an zo su ce muna suna fara wa'azi da cewa suke suna neman tsari daga menene?
Da biɗa.
Ƙirƙirarren abubuwa. Maulana, ga waɗanda suka, maimakon ku fara neman tsari daga asalin ƙirƙirarru, ku ƙara hadda waɗanda suka ƙirƙire su mana. Amma lokaci ɗaya masu ƙirƙira radiyallahu anhu ne.
Ita kuma abin da suka ƙirƙira.
abin da aka ƙirƙira ana neman tsari daga gare ta, Maulana. Wannan sahabin me yake cewa? Ba ku san abubuwan da muka ƙirƙira ba, ba ruwa na ka ce musu fitina ko fitina ce da yana nuna ta tashi akan menene? Turban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Turba sosai.
Kada an ba addini ba ne, wa illa da addini ne, me abin tsoro a ciki? Wannan ina ya zo? Ku haska muna. Aljami'u al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar, Sahih al-Bukhari kawai, marubucin littafin Muhammad ibn Ismail ne, Abu Abdullah al-Bukhari, ta hakikin Muhammad Zuhairi, bugun Daru Tauqin Najani, bugu na farko shekara ta 1422. Littafin yana da juz'i 9, juz'i na 5, shafi na 125. Malam Mustapha, wannan tahalilin da muka yi na ayoyin Alkur'ani, wannan magana ta Barra ibn Azib tana ƙarfafa shi Cewa ba dan kayi zama sahabi ba, kayi mubaya'a, shikenan duk abin da kai wai Allah ya yarda da kai ba.
Akan sosai.
La wallahi, da sharadi kar ka kirkira ma al'umman manzon Allah fitintunu da bid'o'i da taka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allah biɗa.
Malam Mustafa, bari mu zo mu tambayi Bukhari. Gobe kiyama za a zo da sahabban nan. In aka ce Allah ya yarda da su, ka'ida na nuna duk sahabban nan in aka zo gabaki ɗaya Su wuce aljanna.
kawai su wuce.
Bukhari haka za a iya ce lala, shi matsala ba wai kawai wai sun kirkira ma mutane kirkirar abubuwa ne, lala, asasan sun sauka akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sun saki layi.
Sun sauka. Ku haska muna hadisi mai namba 6585, ya ce an Sa'id ibn Musayyib عن أبي هريرة أنه كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يرد علي يوم القيامة رهط من أصحابي فيحلؤون عن الحوض، فأقول: يا رب أصحابي، فيقول: إنك لا علم لك بما أحدثوا بعدك، إنهم ارتدوا على أدبارهم القهقرة قهقرة.
Na'am. Mimma ahadasu ba'da. Ƙahƙare. Mhm.
Yake cewa annahu kana yuhaddis, Abu Huraira ya kasance yana ba da labari, ba so da yake ba da wannan labarin ba, cewa uban tafiya ya ce a gobe kiyama za a zo da wani gungu na sahabbaina.
Na'am. Na'am.
Rahadun wasu suka ce ƙasa da 10, wasu suka ce ƙasa da 40.
Mhm.
Na mushkila, to koko nawa ne?
Na'am.
Za a zo da wani gungu sai a shiga tsakaninsu da tafki.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama zai riga mutane bakin tafki ya jira, duk wanda ya ba ruwan ya sha ba zai ƙara jin kishirwa ba.
Na'am.
Manzon Allah ya zo yana jira, za a zo da wani gungu na sahabbai, sai a shiga tsakanin su tafki, a ce waɗannan lalle ba za su sha tafki ba.
Na'am.
Fa aqulu: ya rabbi ashabi, in ce Allah waɗannan sahabbai na ne. Fa yaqulu: innaka la ilma laka bima ahdathu ba'daka, kai baka san me suka kirkira a bayan ka ba ne.
Na'am.
Innahum irtaddu ala adbarihim alqahqara, sun yi lokacin da ka tafi sun tashi a sasan daga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun koma baya.
Na'am. Na'am, sun yi baya-baya, sun koma inda suka Mhm.
Suka ce alqahqara taukidi ne na menene?
Ir.
Komawa baya.
Mhm.
Sun koma baya, komawa baya, Malam Mustapha.
Mhm.
Wannan a ina ya zo? Aljami'u al-Musnad as-Sahihu, ko mu ce Sahihul Bukhari, Malam Mustapha.
Na'am.
Wannan dai na wanda muka faɗa, sannan juz'i na 8, shafi na 120.
Mhm.
Wannan kaga yana ƙara nuna muna cewa a gobe kiyama akwai wasu gungu, ko da muƙaddara mutum biyu ne.
Na'am.
Lokacin da ka zo ka ce duka sahabbai in ce musu radiyallahu anhu, waye gaya ma ba waɗannan mutum biyu ɗin a ciki? Ta ina ka gano?
Sosai.
Shi kan shi manzan Allah sai a gobe kiyama yana cewa a sahabi, a yanda zahirin wannan hadisi yake nuna aka gaya ma ai baka sani ba, sun bar addini lokacin da ka tafi.
Mhm. To fa.
Malam Mustapha, mu ji hadisi na gaba.
Mhm.
Hadisi mai namba 5683, ku haska muna. An Sahal ibn Sa'ad, kaga ba mutum ɗaya rawaita hadisin ba.
Na'am. Na'am.
An Sahal ibn Sa'ad qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallallahu alaihi wa sallam: inni faratukum ala al-hawdi, man marra alayya shariba wa man shariba lam yazma'a abadan, la yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni thumma yuhalu baini wa bainahum.
A'arifuhum. Na'am. To fa.
Wala Allah wani ya ce wancan hadisin a sahabi ba dole yana nufin sahabbai ba, zai iya yiwa al'umma shi ne, mu ce la mushkila, zai iya yiwa al'umma shi ne. Wannan fa Sahal ibn Sa'ad yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce zan riga ku zuwa tafki, duk wanda ya zo zai sha wannan tafki din, duk wanda ya sha wannan ruwa din a wannan tafki din zai zama cewa ba zai ƙara kishirwa ba har abada.
Mhm. Na'am.
Ya ce za a zo ga wasu mutane a arifuhum, na san su, wa ya'rifuni, kuma sun san ni.
Na'am.
Wallahi maulana, al'umma yanzu ne suka san manzon Allah, manzon Allah ya san su.
Na'am.
A itiqadin, amma su sun san shi.
Na'am, ba sai tunda ba su gan shi ba ido da ido.
Na suka gan shi?
Na'am.
Ban san kilo la ahlul mukashafa, su kansu ahlul mukashafa din in mukashafa ta gaske ce, in ta gaske ce, mutum nawa ne suke sayarwa da sulukun da za su yi mukashafa da za su ga manzon Allah?
Su ma akwai da abin dalilin. Na'am. Ƙirgaggu ne. Na'am.
Manzon Allah yake cewa na san su, sun san ni.
Mhm.
Su wane ne wannan? Yace sannan a zo a shiga tsakanina da su. Shi gaban hadisin a hadisi mai namba 6584, ku haska mana ci gaban shi, yake cewa faqala ashhadu ala Abi Sa'id al-Khudri la sami'tuhu wa huwa yazidu fiha fa aqulu innahum minni, فيقول إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك، فأقول سحقا سحقا لمن غير بعدي.
Na'am. Bada. So. Mm.
Anan hadisi na gaba Bukhari yake cewa ba fa iya nan hadisin ya tsaya ba. Yake cewa wannan mai ruwaitar hadisin yake cewa Sahal yake cewa ina shaidawa cewa Abi Sa'idin al-Khudri na ji shi yana ƙari akan wannan. Wannan kaga ko iya nan sahabi nawa? Uku.
Na'am.
Yana cewa bayan an shiga tsakaninsu manzon Allah zai ce innahum minni, suna akan tafarkina.
Na'am.
Fa yuqalu, sai a ce ma manzon Allah innaka la tadri ma ahdathu ba'daka.
Na'am.
Baka san musibu da bid'o'i da fitintunu da bala'in da suka haifar ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Manzon Allah sai ya ce Allah ka ce laqad radiyallahu,
Ana da mu'minina.
ai sun yi min mubaya'a. Manzon Allah ya yi wannan sai ya ce suhqan suhqan. Yanzu muna so mu yi bahasi da ya dace da karatu, akwai buƙatar mu zo mu tabbatar wane ne radiyallahu anhu, wane ne suhqan suhqan.
Na'am. Anhu. Kafin a ɗabbaka mai radiyallahu anhu kenan.
Wala akwai mana mun muka tabbatar radiyallahu anhu ne zai mu ce radiyallahu anhu. Suhukan suhukan, kaga akwai radiyallahu anhu, akwai suhukan suhukan. Maulana sai ka zo ka ce cire suhukan suhukan ɗin nan ga baki ɗaya, dole ka ce musu radiyallahu. Sai ka zo ka ce min wane yana cikin ce wane yana cikin, kai ka sani ya akai ka sani?
Kawo dalilin ka akan haka.
Ka yi zamani da shi ne? Na farko in ka yi zamani da shi ka san me yake cikin zuciyar shi ne?
Tunda akwai buƙatar ya zama mu'mini na gari.
Al'imanul waqi'i Allah yake nema.
Na'am.
Manzan Allah ma da yake ma yantiqu anil hawa ne an gaya mai bai san wasu ba. Sai kai a wannan zamanin ka san su.
Na'am.
Wannan yana nuna muƙamin ka ya wuce na wane ne na uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya wuce sosai.
Wannan yana nuna in dai ana la'akari da falala ne da fifiko ya kamata a aiko ka annabi ba shi ba malam. Saboda ka gano abin da bai iya ganowa. Kai da ka zo bayan shekara dubbai malam, kai da ka zo bayan shekara dubu da ɗauri malam.
Na'am.
Man da ya rayu da su ma yantiqu anil hawa bai san su ba, amma kai ka gano su kuma ba ka gano su ba ne, dole ma a zo a ce musu radiyallahu anhu ga baki ɗayan su malam.
Hawa, na'am. Na'am.
Zo ka lissafa muna su wane ne manzon Allah nan zai ce su hukan su hukan. Su wane ne wa min ahlil Madina maradu anil nifaq?
Ala nifaq. Na'am.
Su wane ne? Ka san su?
Na'am.
Malakun kaifa tahkumun?
Na'am.
Wannan sunan shi addini? Wannan sunan mawazin na addini, waqi'u da reality shine mutumin da za a ce mara radiyallahu anhu ka tabbatar hakikatan inda Allah mumini ne.
Na'am.
Ka tabbatar cewa ya yi ma manzon Allah mubaya'a kuma ya mutu akan wannan mubaya'a, kuma wani abu ne da ba za ka iya tabbatar da shi ba.
Na'am.
Wallahi sikar sahabban nan ɗaya bayan ɗaya ka zo ka tabbatar da shi wani abu ne duna isbatihi kharqul qatad.
Harqul Qatada. Na'am.
Kuma in akwai wani malamin da zai iya ya zo ga fili ga mai doki kakakara kaka ya zo ya tabbatar muna.
Sosai.
Manzon Allah ana gaya mishi ya ce suhqan suhqan.
Na'am.
Ka zo ka ce wai dole mu ce musu radiyallahu anhu, wai sunan shi addinin musulunci. Wannan addinin manzon Allah ko addinin ka?
Na'am.
Malam Mustafa, wannan a ina ya zo? Wala Allah Malam Mustafa a ce wannan kila duk mutum 10 ne.
Na'am.
Wallahi malam ko mutum 10 ne a cikin dubbai ɗin nan ya za a yi kasan mutum 10 ne?
Hankali yana wajabta. Na'am.
Kamar yanzu mutum ne yana da ruwa, yana da kofi kwano guda 10 a gidan shi, sai fitsari ya zo ya fada a cikin kwano biyu a ciki, kuma kowanne yana da ruwa.
Sosai. Na'am. Kuma kowane yana da ruwa. Na'am.
Sai fitsari ya zo ya fada, yana da yaƙini kwano biyu daga cikin kwanonin da suke gidan shi sun najastu.
To.
Dan Allah a ƙa'ida ta hankali da karatu sai ya ce dukkan wannan ruwan mai tsarki ne?
Hankali bai karɓa.
La aƙalla takwas ne masu tsarki, biyu ne najasatu. Bai san najasatun nan ba, a je a tambayi malamai ya zai yi a nan.
Dole.
Sahabban nan muƙaddara duk cikar su 10 ne a cikin su, muƙaddara rahatun ɗin nan mutum 10 ne, ko mu ce takwas, mu ce mutum biyu Malam Mustafa, dan mushkila. Su wane ne mutum biyu ɗin nan?
Dole akwai buƙata a san su da sani ne bayyananne.
Kuma bayyana ne da dalili. Kuma wane ne zai yi wannan? Wanda ya san me yake cikin zukatan mutane, saboda shi ne zai iya gano mumini na gaske. Shi yasa muka faɗi ku tarkace bahasin nan, ku bari a je lahira Allah ya hukunci.
Sosai. Sosai.
Kai a nan ka san me yake zuciyar mutum ne?
Wallahi.
Ko wanda ko yanzu ni da nake rayuwa da kai ka san me yake zuciyata?
Kalla.
Kai balantana wanda shekara 1000 sunan shi kawai ka ji malam, da za ka haɗu da shi har a barzaku ba za ka gane shi ba malam.
Wallahi sai ya faɗa maka ni ne wane.
Wala sai ya gaya ma ko an ce ma shi ne wani malam.
Na'am.
Kai ka zo ka ce wai kada an mumini ne, ta ina ka sani? Muminantaka da rashin muminantaka ta tattare su. Ala gafarta malam, me ya auku a waƙe waɗannan?
Na'am.
Mu yi aiki da shi. Muminai ne ba muminai ba ne, mun je lahira magani.
Sosai.
Allah ya ji kan malaman Shi'a. Wallahi kaga ƴan hurul ini sun tabbata akwai su.
Amma ka je ka dubi bahasoshin malaman mu, ba ka ga ba sa tsawaitawa da tsanantawa.
Ba sa kambama mas'ala.
Kuma masu kallon mu su lura da tasha ɗin nan, ba na tsammanin duk shekarun nan da aka buɗe ta wani ya zo yana bahasi akan jamhuriyar ini. Wallahi mun yarda akwai su, amma 10,000 za a bashi yayi wannan 70,000, maulana ya zai yi da su? Malam, ka bari ka je in an baka ka san yadda za ka yi da su.
Na'am, har ma
Ka gan su, za ka san adadin su. In ka ya za ka yi da su, ka san yadda za ka yi da su.
Sosai.
Amma haka kawai ku zo ku kirkira mana wani bahasi na dubu ne ba za a ba su ba, 70,000 ya zai yi da su?
Wani bahasi.
Maulana, ku bari mu je, in mun je ma ga yadda za a yi da su. Muna da abubuwa aikin yi, Malam Mustapha.
Insha Allah.
Allah kare Malam Mustapha.
Aka Aka roƙa Allah.
A wani hadisi na gaba mu rufe da shi, mai namba 6587, ya ce an Abi Huraira, a haska muna, anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: baina ana qa'imun idza zumratun hatta idza arabtuhum kharaja rajulun minni, kharaja rajulun min baini wa bainahum faqala halumma, faqultu ayn? Qala ila an-nar wallahi.
Na'am.
قلت وما شأنهم؟ قال إنهم ارتدوا بعدك على أدبارهم القهقرة. ثم إذا زمرة حتى إذا عرفتهم خرج رجل من بيني وبينهم فقال هلم، قلت أين؟ قال إلى النار والله. قلت ما شأنهم؟ قال إنهم ارتدوا بعدك على أدبارهم القهقرة فلا أراه يخلص منهم إلا مثل همل النعم.
To fa. Duk yawan su.
Duk yawansu. Kaga wanda ya ce za a zo da zumra, wani gungu. Gungun farko, manzon Allah ya ce in an zo da su na san su. Sai wani mutum mala'ika, sai mala'iki ya zo ya shiga tsakaninmu da su. Sai ya ce bismillah. Sai in ce ina za ka tafi da su? Wannan manzon Allah abin da ya sani a gurinsu shine imani. A duniya abin da ya sani a gurinsu imani.
Na'am. Ya yi mu'amala da su, na'am.
Shi yasa ke cewa ina za ka tafi da su? Qala ila nari wallah. Na rantse da Allah wuta na yi da su. Qultu, sai na ce wa ma sha'anu? To me suka yi kuma? Ka ce manzon Allah bayan ka tafi sun tashi akan turbaka.
Na'am.
Summa idza zumratun, sannan a sake zuwa da wani gungu.
Na'am.
Su ma na san su, a shiga tsakanina da su. In ce zuwa ina, a ce zuwa wuta. Me laifin su? Sun tashi akan turbakan manzon Allah.
Na'am.
Wannan mai riwaya yake cewa 'yan kaɗan ne a cikin waɗanda za a zo da su za su tsira.
Na'am. Duk cikan waɗancan.
Duk cikar gungunan da za a rinka zuwa da su gungu gungu, 'yan kaɗan ne za su tsira, Malam Mustapha. Sai ka zo ka ce ka haɗe su ga baki ɗaya ka ce musu radiyallahu anhu. Wannan sunan shi addini?
Allah wallah.
Wannan Bukhari ne, ba littafin Shi'a ba ne. Amma a dunkule, Malam Mustapha, ka san me yasa suke so a ce radiyallahu anhu ga baki ɗaya?
Na'am.
Son sahabbai ne, wannan fahimta ta ce. Sun ɗora aƙidunsu ne akan magabatan nan.
Sosai.
Lokacin da aka ce magabatan nan, yanda Alƙur'ani ya ce akwai muminai na Allah, akwai munafukai, akwai masu cutuka. Hadisai suka gaya muna akwai waɗanda ma sun yi ridda fa, sun bar addinin nan na manzan Allah.
Sosai.
Wannan kuma ba za ka ce waɗannan ne da aka yi yaƙin ridda da su ba, wa illa cewa ya yi hamalin na'am ne za su tsira. ‘Yan kaɗan ne za su tsira, malam. Ai waɗancan da kuka ce sun yi ridda su ne aksariya. Ma da gaske sun yi ridda, balanta da mu ba mu yarda ba.
Wanda kuma sun kai musu hari lokaci ɗin.
Wallahi wasu su ba su yi ridda ba, Malam Mustapha, kuma zama mai zuwa zan buga misali. Wasu ba su yi ridda ba wallahi. Siyasa ce, malam.
Sosai.
Siyasa ce. Malam Mustapha, ka san me yasa?
Aka makalla.
Sun gina aƙidunsu ne akan wannan hanyar magabata.
Sosai.
Kuma matuƙar suka yadda aka yi wannan rabon da muke faɗa. A zo a ta cancance mumine na gaske.
Na'am.
A cire munafukai.
Na'am.
A cire masu cutuka. Wannan yana nuna wasu hadisai da suka yi imani da su, waɗanda suka rubuta rawaito musu waɗannan hadisan suna daga cikin waɗanda suka ƙirƙiri al'amura bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. To kenan su sun faɗi, hadisansu sun faɗi.
Wannan yana nuna cewa mutumin da gobe kiyama manzon Allah zai ce suhukan suhukan, ya za a iya zo ya ce ma manzon Allah ya ce ka yarda?
Babu.
Lokacin da suka yarda da wannan ra'ayin, wannan yana nuna aƙidar su ba abin da ya rage musu.
Sosai. Dole kenan su taso daga can.
Saboda haka dole su ɗauki takobi. Shi yasa suka mai da kace radiyallahu anhu alama ce mai bambanta ɗan sunna da wanda ba ɗan sunna ba. Tare da cewa wannan radiyallahu anhu ɗin kuma ina faɗa, in akwai wani bawan Allah da yake da aya, hadisi ingantacce, Mai tabbatar da cewa duk cikar sahabban nan kowanne in ka kira shi za a ce mai radiyallahu anhu, ya taimaka min. Dan Allah, dan Annabi, ya tausaya, ya taimaka, ya agaza, ya gaya min a ina ya samu wannan, wace aya ce, wani hadisi ne. Ni dai a iya bincike na babu. Kuma matuƙar ban samu dalili ba, ba zan faɗa ba. Kuma duk mutumin da ya faɗa bai da dalili, ya ɗauka faɗin haka addini ne, kaɗa'an biɗa yake yi.
Sosai.
Kuma biɗa masiruha ilan nari.
Na'am, kamar yadda ma suka faɗi su ma. Ilan nar.
Masiruha ilan nar. Ba a caca a nan, ba ra'ayi ne na ta'assubanci ba. Nahnu abna'ud dalil, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Abna'ud dalil. Burhanakum.
Wannan hadisin, Malam Mustafa, mu karkare, a ina ya zo? Bari mu haska kafin ya zama mun yi ta'aliki a kai, ta'alikin ƙarshe muna da lokaci. In kuma ya ƙare muka haska, zai zama daga nan zan wadata daga wannan bahasin. Malam Mustapha, ku haska muna Sahihul Bukhari ne, dama na faɗi iya Bukhari zan tsaya. Juz'i na 8, ku haska muna shafi na 121. Masu kallon mu, in na yi zafi sai haƙuri. Ni na faɗin abin da na yi imani da shi ne. Kuma ina kiran mutane cewa su daina yarda ana ɗora su a mafarki. Malaman nan suna ƙwallo da su. Na faɗa a nan kuma zan ƙara maimaitawa.
Sosai.
Allah ya sani, tun lokacin da na je makaranta na buɗe littafi, Allah ya sani Malam Mustapha, da yanzu da nake buɗa shi, a lissafi na, a tsari na, a tunani na, ba wani abu sunan shi wa Judi ya zama malami. Ni kawai ba na so in zama ƙwallo ne a hannun malamai. Saboda haka al'ummar Annabi, ku ceci kanku, za ku iya.
'Yanci kawai
Wala 'yanci nake so, Malam Mustapha. Ni ba na so in zama ƙwallo da sunan addini wai ka zo ka ce min kaza ne wai.
Sosai.
Wallahi Malam Mustapha, shine abin da yake caza ne na karatu. Wallahi yan uwa masu kallon mu, za ka iya zama malam ɗin nan, ba a rufe ƙofa ba malam, za ka iya.
Buɗe take, buɗe take Sosai.
Buɗe take malam, ko ka shekara 70 malam, inda kai karatu za ka kwaci kanka. Al'umma, ku zo ku kwaci kanku. Malaman nan ku ƙyale su, duk abin da suka gaya muku su gaya muku a ina suka samo shi. Babu dalili ku tarka kayan nan ku aje musu kayan su. Har gobe gaban Allah kuna da uzuri. Amma wallahi tallahi suka dora ku akan mafarki, kuka rayu akan mafarki.
Mafarki.
Lokacin da mutum ya tashi, abin nan da aya Alkur'ani take cewa, zai ga alamun ruwa, yana tsammanin menene?
Wallahi yahsibuhu zam'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an fawajada Allah indahu fawaffahu hisaba.
Wallahi malam, za ka je lahira kana a mafarki, ka tashi babu hanyar dawowa.
Wallahu sari'ul hisab.
Ala gafarta malam, na yi zafi, ku yi haƙuri.
Wallahi.
Abinda na faɗi ba daidai ba ne, a taimaka a shiryar da ni.
Na'am.
Akwai mai wani dalili? Hatu burhanakum in kuntum.
Burhanu. Godiya muke akan maka, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka sani, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne.
Malam Mustapha, a bisa al'ada nakan ƙara ba da haƙuri. Masu kallon mu sun ji na yi zafi su yi haƙuri. Su yi tunani akan abin da na faɗa kuma su bincika. Kuma ina ƙara nanatawa, a shirye nakin akwai wani dalili a Alƙur'ani ko ingantaccen hadisi mai tabbatar da a faɗa, a taimaka a gaya min.
To insha Allah. Akar makalla, muna da sako daga Abakar Umar kenan, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, ina fatan kuna lafiya, ina jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya saka muku da alkhairi. To muna tare da Maryam daga Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, barkan ku dai.
Barka malama, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, muna gaishe da malam ne da kai mai gabatarwa.
To malam yana amsa, muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai malama, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To, sai an jima, Allah ya kai malam gida lafiya.
To, ina godiya malama, na gode.
Ilahi muna godiya sosai malama, Allah ya bada lada.
Allah saka da alkhairi. Na gode.
To insha Allah akar makala, sai saƙonmu daga Yakubu Musa Fatas Kuman, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka da alkhairi, ina yi wa Sheikh Judi barka da zuwa. To Malam Yakubu Musa Fatas kuma muna godiya sosai, kuma malam ya je saƙon gaisuwanka, Allah ya karɓa. Sai saƙo daga Nasiru Tela daga Sokoto ke ne ce salamu alaikum Mustapha tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Yusuf Malam Yusuf Judi, Ina miƙa saƙon gaisuwa ta. To Malam Nasiru Tela, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya. To muna tare da wani malami daga Gombe bisa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da warhakan.
Malam, barkan ku da ƙoƙari, malam.
Barka, ya al'amura?
Alhamdulillah malam, sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da ƙoƙari.
Sannu fa malam, muna godiya sosai.
Wa alaikum salam, kana magana da Ubale da Gombe.
Na'am.
Kai malam Sheikh Judi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ilahi bijahi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Ilahi.
Muna godiya ƙwarai malam.
Wannan karatu da wuce muna jin daɗin sa sosai sosai.
Na'am.
Wallahi su gaya mana gaskiya, muna insha Allah muna daidai da mu karɓe shi in Allah ya yarda.
Na'am.
Wannan gaskiya da kuke faɗa mun ji daɗi, muna jin daɗi kuma muna fahimta sosai sosai. Allah ya saka shi.
Na'am.
Allah ya saka shi. Malam kai ma Allah, malam kai ma ka cigaba da taimaka masa, Allah ya saka mana alkhairi.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Mun gode ƙwarai.
Malam, muna godiya sosai. Akwai Malam Salihu daga Ghana yana tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna gaida malam, ina mai gabatarwa.
Muna ansa sosai Malam Salihu.
Da alkhairi.
Wallahi malam, muna godiya sosai sosai.
To Allah ya karɓa.
Allah, wato muna godiya ƙwarai ƙwarai malam.
Na'am.
Wato abin malam a tsoro ne sosai sosai sosai.
Na'am.
Wallahi kullum wani lokaci ba muka zauna muna batun ka malam, kana fidda mu cikin duhu, kana sa mu cikin haske.
Allah ya amfanar da mu.
Assalamu alaikum.
Muna godiya Malam Salihu, Allah ya karɓa. Akwai wani mai kira daga Najeriya, namban shi ƙarshe 7579. Ita wannan namban saƙo ake turawa, akwai namban da aka rubuta domin kira. Malam sai ya ɗauki namban ya kira. Muna godiya sosai. Sai saƙo daga wannan, to muna tare da Malam Aminu bisa layi. Assalamu alaikum Malam Aminu Adam, barka da warhakan.
Alaikum salam Malam Mustapha, Abdullahi Adam Sabon Gari nake.
To Malam Abdullahi, muna tare da kai. Bismillah Malam Abdullahi.
Malam, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Godiya ga Allah, alhamdulillah.
Allah, ina miƙa gaisuwa tare da Malam Mustapha da kuma Hujjatul Islam Malam Yusuf Judi.
Malam yana
godiya malam, Allah saka da alkhairi, mun gode.
Amin, Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka. Da yake an fara program da su mu ɓangaren mu an ɗauke wuta.
To.
To dama na kira ne in gaisuwa da sauran abokan ayyuka, kuma da fatan Allah ta'ala ya ƙara wa su malam.
To Malam Abdullahi, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada, Allah ya karɓa. Insha Allah. Malam mai wannan namban 7452 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. To malam, muna godiya sosai da wannan saƙon naka, Allah ya ba da lada. Sai wannan namba 2626 a ƙarshe kenan, ce salamu alaikum, da fatan kuna lafiya, ya ƙoƙari. To yana cewa da Allah a saka shi a group. Insha Allahu malam, mutanen da suke kula da ɓangaren za su saka ka. Sai sako daga wannan namban 5318 a ƙarshe kenan daga Najeriya. Assalamu alaikum Mustapha, a gaishe min da Sheikh Yusuf Judi da sauran ma'aikatan Alwilaya TV. Sako daga Alhaji Kabir Sale Fatas kuma. To Alhaji Kabir, muna godiya sosai, kuma ma'aikatan gidan Alwilaya insha Allah za su ji. Sai sako daga Abba Fatas kuman kenan, Abba Kwamfuta Fatas kuman kenan, ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barka da warhakan, da fatan kuna lafiya. A miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin. To muna tare da wani malami daga Ghana. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da warhakan.
Barka ka dai mai gidana.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Lafiya lau, credit na dai ne bai da yawa, Alhaji ba ya wani daga Dogiri zangon tsawon Ghana.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am Alhaji, muna
jin ka.
Barka, barka ka dai.
Muna godiya
sosai.
Muna godiya, muna ji.
To, Muna jin ka, barkamu da warhaka jama'a.
Barka ka dai malam, barka ka dai.
Barka, barka. To muna godiya malam.
So muna godiya malam, Allah saka da alkhairi. Wala Allah kila network ɗin ko kuma wani matsala.
Yana karkatsewa, na'am. Allah ya bada lada, muna godiya sosai.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To malam, insha Allah sai saƙonmu daga Amin Husaini kenan daga Ghana. To insha Allah da yake shi saƙon shi na sauti ya turo, to kuma muna karanta saƙo ne na rubutu. Sai saƙo daga Yakubu Gabari kenan. To Malam Yakubu Gabari ya ɓace sosai fa. Ya ce salamu alaikum Mustapha.
Yana nan Malam Mustapha, gashi ya turo ma da sako.
Ya shiga duhu sosai gaskiya. Insha Allah yake cewa salamu alaikum Mustapha, ya ce a isar min da saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi. Malam Yakubu Gabari, Malam ya ji saƙon gaisuwa.
To, Alhaji, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
To muna tare da wani malami bisa layi. To Malam Yakubu ne kuma ya kira.
To,
Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa Alarama Mustapha, ina gaisuwa.
Akar makalla, yanzu nake cewa Malam Yakubu ya shiga gaiba, ba mu san sugura ce ko kubura ba.
Wallahi wani kororo Najeriya ne ta kama ni. Ka san ba irin taku ta can bane.
To Allah ya warkar da mu gabaki ɗaya.
Allah warkar mu da daga baki ɗaya.
Da Allah ya isar mun da gaisuwa da jinjina ga malamina.
Muna godiya ƙwarai Alhaji, na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Malam yana ansa sosai Malam Yakubu.
Kuma wannan bawan Allah Malam Mustapha, ina ya bar suran nan ne, suratul munafiquna?
Akar makalla. To fa.
Kuma ita ma ta sauka ne yanzu ko kuma tun zamanin sahabbai ne ta sauka? Da zai yi a tambaya mun shi.
To insha Allah ta yi dai shina tare da mu shi ma.
Zai yi yana ji Alhaji.
Na'am, yana ji.
To a sa ni cikin addu'o'i, Allah ya ƙara wa jagoran mu lafiya.
To, muna bara ƙwarai,
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Fatan wannan daga nan azzalumai.
Muna godiya Malam Yakubu, Allah ya bada lada.
Mun gode ƙwarai. Allah saka da alkhairi.
To insha Allah Malam, sai sako daga Ibrahim kenan daga Ghana, yace salamu alaikum a miƙa Malam yace Mustapha, dan Allah a isar min da saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. To Malam Ibrahim daga Ghana, muna godiya sosai, kuma Malam ya je saƙon gaisuwanka. Sai sako daga wannan shi ma dai daga Ghana kenan, Malam Habibu kenan daga Ghana. Ce salamu alaikum Sheikh Yusuf Judi, ai Allah ya saka da alkhairi. To Malam Habib daga Ghana, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai sakonmu daga wannan numba daga Najeriya kenan, 4073 a ƙarshe, ya ce salamu alaikum. To ina jin wannan malamin saƙon shi ba tare da mu, bai da alaƙa da shirinmu. Sai sakonmu daga Abdurra'uf. To muna tare da wani malami bisa layi. Assalamu alaikum Malam Aminu. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina gaisuwa, ina gaida babban malamin Malam Judi.
Malam yana ansa sosai.
Na godiya ƙwarai malam, na godiya.
Da mai gabatarwa duk ina musu barkanmu da wannan lokaci.
To malam, muna ansawa sosai.
Muna godiya malam.
To a gurguje dai dama ni abin da zan ce, to Allah malam, inda yiwuwa so nake wayin ji a wannan hadisin da ake cewa na ashiratul mubashiruna fil janna ɗin nan, nake son do Allah malam inda dama a taimaka a gaya mini, ni dai na kasa gano a ina.
Na'am.
To
To insha Allah.
Insha Allah wala Allah, insha Allah a cikin bahasin in bayani ya kawo mu, insha Allah za mu yi bahasi da gaske akwai shi ko babu, Sannan in akwai shi ya dace da waƙi'u da reality ko bai dace ba, saboda wani lokaci zaka ga an ce ga hadisi, amma in ka kalli waƙi'u da reality sai ka ga ya ci karo da shi, wanda kuma in manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan da za ya saba ma waƙi'u da reality, dole ya zama sun dace.
kuma ba. kamata ya zamanto tabbatacce ne.
Dole ne ai Dole ne, dole ne Malam Mustapha, matuƙar manzon Allah ya faɗa dole ya zama haka.
Na'am, to malam, shi ma dai wannan Muhammad daga Fataskuman shi ma dai tambaya ce gare shi. Bayan sallama yake cewa Mustapha, a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, wanda yake cewa da Allah yana da tambaya kamar haka. Ta farko ya ce shin suwaye fi'atul bagiya? Na farko kenan. Tambayan shi na biyu ya ce cikin 'ya'yan Imam Ali an ce akwai Masu sunayen Abubakar da Umar da Usman. Shin yana son ya gane har wannan magana haka ce? Sai ce kuma shin wai ai maganan kenan wa ya kashe Umar? Kisan Umar bin Al-Khattab kenan yake tambaya wannan.
To shi na farko, tambayar shi ta farko tana da alaƙa da bahasinmu.
Na'am.
So muka zo maganar yaƙi, za mu yi bahasi akan waye Fi'atul Bagiya, kuma duk wani rudani da malaman salafiya da tawiloli da gabas da yamma da dama da hagu da suke yi, duk za mu kawo insha Allahu mu ba da amsa. Wannan alkawari ne za mu yi, amma shi tambayoyin shi guda biyu insafi ba sa cikin maudu'i ɗinmu. So akwai wanda zai tarihin Imam Ali alaihi salam, wala Allah nan gaba a samar, zai zo ya faɗa akwai su ko babu, in akwai su me yasa Imam Ali alaihi salam ya sa waɗannan sunaye ɗin.
Na'am, muna tare da Malam Abubakar daga Ghana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam.
Malam Allah kiyaye mu gabaki ɗaya.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah, muna gode ma Allah sosai sosai.
Na'am.
Allah da ya tabbatar da aulaya mu duka muna kallon gaskiya.
Na'am.
Da in kana ji ne to ga yanzu gashi kana gani kana ji.
Tabbas.
Allah kuma ya sako mana malam.
Ilahi bijahi Zahra.
Allah tabbatar da mu kan gaskiya.
Ilahi amin.
Malam kuma Allah kiyaye ku gaba ɗaya.
Ilahi bijahi Zahra.
Da ba mu yawancin da ƴaƴanmu kuma Allah sa yanda muka gane Allah ganar da su ma.
Ilahi amin.
Allah ya fi daga duhu ya kawo mu haske.
Na'am.
To Allah tabbatar da mu kan soyayyan Imamu Ali har ƙarshen rayuwar mu.
Ilahi amin.
Allah kiyaye mu gabaki ɗaya, mun gode malam.
Godiya muke yi malam, Allah ya saka da alkhairi. Ana ce muna tare da Sadiq daga Maiduguri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Malam Sadiq, barka da.
Lafiya lau, daga Maiduguri.
Na'am, bismillah Malam Sadiku.
Yawa malam, akwai yanzu ina gani wani jahili yana cewa ba ga annabi a mafarki, ba ga annabi. Dan Allah, wannan hadisin nan sahihi ne ko ba sahihi ba?
To insha Allah Malam Sadiku, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya.
To muna godiya Malam Sadiku. Akar makalla kenan mu bari zuwa abin nan.
Minti 2 na ƙarshe zan ba da amsa.
Da yake akwai saƙonni, akwai sako daga wannan namba 098 80 a ƙarshe ce: salamu alaikum Mustapha, a miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi, dan Allah a gaishe min da shi sosai. To dan Allah yake kuma yana son a tura mishi videos ko audios na shi wannan shiri. To insha Allahu masu kulawa da tura programomi insha Allah za su tura. Muna godiya sosai. Sai saƙonmu daga wannan namban daga Najeriya kenan, 3113 a ƙarshe ce: salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen ku. To muna godiya sosai. Ya ce saƙo ne daga Abdullahi Awal. To muna godiya Malam Abdullahi Awal, Allah ya bada lada. Sai saƙo daga wannan numban ba suna, 6807 a ƙarshe ce: salamu alaikum, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi da mai gabatarwa Mustapha kenan, Allah ya saka muku da alkhairi. To malam, muna godiya sosai da wannan saƙo, Allah ya ba da ladan zumunci. Sai saƙo daga Bakir Sani kenan daga Najeriya yake: salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna muku fatan alkhairi, sannan ina gaida Malam Yusuf Judi. To insha Allahu Malam Bakir, Malam Yusuf Judi ya ji saƙonka, Allah ya bada lada. Sai saƙo daga Hassan Muhammad Potiskum ya ce: salamu alaikum Mustapha, sannu da ƙoƙari, don Allah a isar min da saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi. To muna godiya sosai malam, Allah ya bada lada. Sai saƙo daga wannan numban ba suna, 1852 a ƙarshe ce, salamu alaikum Mustapha, sannu da ƙoƙari, a isar min da saƙon gaisuwa ta don Allah ga Hujjatul Islam wal Muslimin. To insha Allahu malam ya je saƙon gaisuwanku kuma Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah akar makalla kusan dai wannan su ne saƙonnin da muka samu. Kenan sai an samu shi wannan
To malam, insha Allah abin da ya shafi shi abin da ya faɗa a dunkule, shi abin da ya shafi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, muka yi la'akari da hadisan da suke a hannunmu, za ka ga wani abu ne da za ka iya cewa tabbas wani abu ne da zai iya yiwa a yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma tabbas ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka gani. Illa kawai dai su malaman bahasin su shine wane ne yanzu in ya ce ya ga manzon Allah ɗin za mu karɓa mu yarda cewa da gaske manzon Allah ya gani. Wani lokaci zai iya yiwuwa mai maganar kila yana so ya nakalto wannan ne sai ya ɗauka malamai suna kore yiwuwar ganin annabi ɗin. Lala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za a gan shi, za a iya ganin shi a mafarki. Amma kawai bahasi shine wane ne yanzu in ya ga manzon Allah ɗin zai tabbata cewa tabbas ɗin manzon Allah na gaske ya gani. Wannan shine abin da malamai suke bahasi a kai. So amma a dunkule za a iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a mafarki, amma kafin a ɗabbaka mai hukunci akwai buƙatar a tabbatar mutumin da ya ce ya ga manzan Allah ɗin da gaske manzan Allah ya gani, ko yana cikin waɗanda za su iya ganin manzan Allah na gaske ko baya ciki. Amma ganin manzan Allah za a gan shi, kuma shi ɗan baya kama da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Aka makala muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma da yake muna da ɗan sauran minti 2 kuma akwai saƙonni. Bari wannan saƙo daga wannan namban ba suna 1224 yake cewa masha Allah. To malam muna godiya mu ma dai. To sai saƙonmu daga Ibrahim Salihu kenan yake cewa assalamu alaikum, Allah gafarta mai a isa min saƙon gaisuwa ga Malam Yusuf Judi, Allah ya taimaka, firi sai da Zakzaki. To muna godiya sosai malam, Allah ya bada lada. Akwai kuma saƙo daga wannan shi ma ba suna 2784 ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna jin daɗin shirye-shiryenku masu musamman shirin firi Zakzaki da Muleka mu gani. To malam muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai saƙo daga wannan namba ita ma dai ba suna 8053 a ƙarshe ce salamu alaikum, a isar min da saƙon gaisuwa ta ga malam da fatan za a tashi lafiya. To malam muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To aka makalla dai ai nan lokacin ya ƙare kuma.
Malam Mustapha, insha Allah masu kallon mu na daɗa jaddadawa al'ummar musulmi su tashi su ƙwatar ma kansu 'yanci, su gina aƙidar su akan hatu burhanakum. Wannan zai taimaka musu su rayu a waƙi'u da reality, su tashi a waƙi'u da reality.
To masha Allahu masu kallonmu muna godiya sosai, musamman waɗanda suka kira yau. Mutanen Ghana kusan dai su suka ba da gudunmuwa sosai, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya karɓa. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.